Ga jerin jihohi guda 10 a arewacin Najeriya da masu ilimi suka fi yawa a cikinsu. Ilimi kowane fanni suna wannan jihohin fiye da kima. Inda a lamba na 10 muna da jihar Adamawa. Allah ya tara masu ilimi ya ajiye a wannan jihar Adamawa. A lamba na 9 muna da jihar Kogi. Jihar Kogi jiha ne da masu ilimi ke cikinta sosai ba kaɗan ba. Inda a lamba na 8 muna da jihar Borno. Jihar Borno ta zo a lamba na 8, inda masu ilimi a wannan jihar na Borno ba a cewa komai. A lamba na 6 kuwa muna da jihar Filato. Jihar Filato ta zo a lamba na 6, ita ma fa masu ilimi na cikinta da yawa da yawa. Inda a lamba na 5 muna da jihar Neja. Jihar Neja ta zo a lamba na 5, masu ilimi a jihar Neja ba a cewa komai. A lamba na 4 kuwa muna da jihar Katsina. Katsinawan Dikko, ita ma fa ta tara masu ilimi fiye da duk yanda kake tunani, suna nan ne sosai ba kaɗan ba. Inda a lamba na 3 muna da jihar Sokoto, birnin Shehu. Wannan jihar ita ma fa akwai masu ilimi da yawa da yawa. Inda kuma a lamba na 2 muna da jihar Kano. Jihar Kano ta zo a lamba na 2 daga cikin jerin jihohi a arewacin Najeriya da masu ilimi suka fi yawa a cikinta. Sai daga ƙarshe a lamba na 1, jihar da ta fi kowane jihohi yawan masu ilimi a arewacin ƙasar baki ɗaya dai a yanzu a wannan shekarar ita ce jihar Kaduna. Masu ilimi a wannan jihar ta Kaduna suna da yawa fiye da kima, ba a cewa kuma. Wani jiha ne kake ganin bai kamata a ce ta zo a cikin list ɗin nan ba, ko kuma wani jiha ne kake ganin ya cancanta ta zo da babu ita a ciki kuma akwai masu ilimi da yawa a cikinta?